Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Hannunka Mai Sanda. Shirin Hannunka Mai Sanda shiri ne da ke tattauna akan matsalolin ƙasa ko ƙalubale da kuma sanin hanyoyin da za a bi domin a shawo kan matsalolin. A cikin shirin mukan gayyato baƙi na musamman domin mu tattauna da su akan al'amuran da suka shafi maudu'in namu. A yau ma dai a cikin shirin muna tare da Comrade Sa'id Sambo Kaftan, wanda shi ma masani ne kuma jajirtacce ne wajen harkokin yau da kullum. A yau dai a cikin shirin da shi za mu tattauna. Sunana Salisu Ibrahim Gadas. Malam Comrade, barka da zuwa. Barka da yawon lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah, da godiya.
Da alheri.
Amin, amin. To masu kallon mu dai, a maudu'in namu da za mu tattauna a kai, kamar yadda kuka sani a kullum mukan ɗauko abubuwa ne wanda suke da mahimmanci ko kuma suke cima mutanen ƙasa tuwo a ƙwarya. Ba komai ba ne dai shine irin matsalolin da kafafen sada zumunta suke kawowa, musamman irin su TikTok da sauransu. Idan mun duba za mu ga cewa wannan abubuwa ne wanda yanzu sun riga sun wuce tunanin mutane. Da an ɗauke shi kaman abu na raha ko kuma na sada zumunta tsakanin abokai, in kun daɗe ba ku haɗu da mutum ba, abokai haka, za ka iya neman shi ta irin wannan kafafe ka same shi ku tattauna. Amma yanzu abubuwan sun riga sun wuce misali. Za ka ga 'yar Bahaushiya, 'yar Musulma, ta shiga cikin irin wannan kafafen sadarwa ɗin, tana abubuwa na batsa, na rashin kunya, na rashin mutunci, wanda ba mu san shi a cikin arewacin ƙasa ba, ko kuma mu ce a cikin al'ada na irin malam Bahaushe. To, Comrade, ka ji maudu'in namu ne. To me kake ganin ya janyo irin faruwan irin wannan abun kai tsaye, wanda mafi yawanci ire-iren wa'annan abubuwan ba a san shi a arewacin ƙasa ba, ko kuma mafi yawanci 'yan arewa ba su cika ɗaukan ire-iren wa'annan abubuwan da muhimmanci ba, kamar yanzu yanda matasa suka ɗauki TikTok ɗin nan ya wuce misali?
To alhamdulillah, kaga farko abun kunya ne wa matasa musamman na arewacin Najeriya a ɓangare biyu. In ka dubi fuska, ka dubi abun matsala a fuska biyu. Ɓangaren addini da kuma al'adan Bahaushe da Bafulatani. San babu irin wannan abu. Bahaushe da Bafulatani an san mutane ne masu kunya da karamci da mutuntaka da sanin darajar kansu. Sannan kuma ɓangaren addini mutane ne masu riƙon addini wanda duk wani abun da kai yakan iya ɓata muku sunan gidanku. To wannan abu da ya zo kuma sai zamo ya zo da abun al'ajabi, ya zamo abun mamaki wa al'umma arewacin Najeriya. Dan Bahaushe, dan Musulmi yake aikata wasu abubuwa a bayyane wanda babu tsoro, ba tunanin addini, balle kuma zamantakewa na al'ada na gari. So al'amarin ya zo ya wuce yanayin tunanin yadda mutane suke. Dole sai an dubi abun a fuska guda biyu. Sai a dubi ɓangaren malamai, a dubi ɓangaren iyaye, a dubi ɓangaren kuma gwamnati. Ɓangaren iyaye, dama Hausa sun ce duk ɗa da ka gani shine wakilin gidansu. Idan ka ga ɗa yana aikata abin kirki a waje, to yana ba da saƙon gidansu ne. Idan yana aikata abu mara kyau a waje, to yana ba da saƙon gidansu ne. Haka kuma tarbiyya, Hausawa, Turawa suka ce charity is begin at home. Duk wata tarbiyya daga gida ake soma shi. To kaga wannan ɓangaren iyaye kenan. Iyaye sun ɗan yi sakaci, iyayen kakanninmu na arewacin Najeriya da iyaye da suka gabata da waɗanda suke nan a raye yanzu, sai dai musu addu'a Allah sa su gama lafiya, da suka mutu kuma Allah gafarta musu, domin sun yi ƙoƙari wajen gina arewa da tarbiyyar arewa da addini. To amma mu ne irin iyayen yanzu, ire-iren mu muke da 'ya'ya da iyaye da 'ya'ya yanzu haka, waɗanda kake ganin 'ya'yan da iyayen mun zamo jagorori kamar 'ya'yan agwagwa ne da 'ya'yanta. Ita 'ya'yan agwagin suna gaba, ita na baya, sai su je su yi barna, iyayen suna baya, kafin su gyara 'ya'yan su yi barna.
ita tana
To irin tafiyar da ake yanzu kenan. Iyaye suke siya wa 'ya'yansu ma wayoyi, suke ba su, suke wannan baɗalar da shi.
Da data.
Da data. Sannan 'ya'yan da ba su kai shekarun su riƙe waya ba ma ana koya musu, ana ba su abubuwan da bai kamata su gani ba, shekarun su, kwakwalwansu lokacin karatu suke buƙata ko wani abu mai muhimmanci, amma ana buɗe musu ƙwaƙwalwa da irin wannan abubuwa. To kaga na farko matsalar iyaye kenan wajen sakaci, wajen kauda tarbiyyar da aka sani na addini da al'ada a arewa. Na biyun, ka ɗauko malamai, Malamai dole ne a yi haƙuri wajen cin mutuncin da yara sai matasa suke wa malamai a kafafen sada zumunta, wanda daga ka tashi za ka yi gyara sai a tashi cima mutunci.
Ca ka ga
To sai ka yi amfani da addini kan cewa eh, dole ka a zage ka, dole ne ka fito ka faɗakar, dole ka fito ka faɗa abin da Allah ya ce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, ya koyar mana da shi. To saboda haka in dai ka ce dan domin suna cin mutuncin mutane ba za a yi magana ba, to abin zai da lalacewa. Saboda haka akwai abubuwa da dama waɗanda 'ya'yan musulmai suka ratayu a jikin shi wanda ba su san illa ma addini hana. Tabbas yanzu zaka ga mutum ya zo maka masallaci, ya zo da gajeren wando, bai san ina ne tsaraicin musulmi namiji yake ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, mutum zai yi kitso a kansa, zai irin gashi, bai san me illansa ba. Sannan mutum zaka aje, in ka zo 'yan arewacin Najeriya yanzu ka aje musu giya, mafi yawan su masu shaye-shaye, zaka ga mutum cikin mutum 100, mutum 95 da yake shan giya, amma ka bashi ƙwaya zai sha. Kaga wannan sakaci, muna kira ga malamai su gane illolin da dole su fito su daɗa zage dantse suna yi, mun sani kuma suna ba da gudunmawa, amma ya zama dole su fito su rufe ido ko an zage su ko an ci mutunci, a yi domin ci gaban addini, domin gyara tarbiyyar al'umma, domin kar al'umma ta ruguje. Saboda haka matasan da suke cin mutuncin malamai kuma muna kira, muna gaya musu kan cewa su gane kan cewa duk lokacin da ka ci mutuncin malami ko kuma dan don malami na ƙoƙarin ya gyara, kaga cewa bai isa ya gyara ba, to ka jira abin da zai same ka gobe. Dan domin duk abin da zai faɗa bai wuce abin da ya ce, abin ya ce maka Allah ya ce, Annabi ya ce.
Allah ya ce, Annabi ya ce.
Saboda haka ka nuna ka fi ƙarfi kenan. To saboda haka sai ka jira abin da zai biyo baya. Saboda haka malamai kar su gajiya wajen nasiha wasu da suke yi, su ƙara, ba lallai sai lokacin Ramadan ake ƙarfafa abun ba, a kowane lokaci ya zamanto cewa tarbiyyar ya riga ya lalace, yana buƙatan cewa wannan kafafe, musamman wannan mai farin jinin da ake magana ita kanta TikTok, wanda mutum zai shiga yi bidiyo ya abubuwa ya yada abubuwan, musamman ya zama in ba kai baɗala ba wasu abubuwan ba sa karbuwa. Sai kuma ƴaƴan waɗanda aka ba a san su cikin tun farkon shimfiɗa mu yi magana akan Bahaushe ba Fulatani da al'adan arewacin Najeriya, ba san wannan abu ba. Da mutum ya ɗan ƙanƙanin abu sai gudu ya bar gari ma, ya bar arewa, abu daina ganin shi, abin da ya bai kai wani abu ba saboda kunya.
Ƙwarai kuwa. Sabida kunya.
To yau Bahaushe mai kunya da Fulatani da arewaci kuma sai abin da ne wannan. To sai ka zama dole iyaye da malamai su shigo. Gwamnati kuma da za ta shigo akan wannan al'amari shine na farko dukkan da malaman da iyaye da al'umman da kowa na ƙarƙashin gwamnati.
Na'am.
Suna ƙarƙashin gwamnati, kuma ita gwamnati tana da kafafen da ta ajiye su domin kula da irin wannan abubuwa. Ƙasa irin America da Europe da suka fi cigaba, duk da dai an san ana cewa suna da adawa ne da su China da suke wani abu suke magana aje da adawa, amma su ma sun ce tarbiyyar 'ya'yansu ake nema a ɓata. Saboda haka za su hana wa'innan kafafe yawa shigowa. Amma ai akwai ƙasashen da suke amfani shi, amma an tsaftace abubuwan da ake ɗaura a kai. Saboda haka ya zama dole hukumomin da gwamnati ta ajiye su domin su kula da wayannan abubuwan, su ga me ake ajiyewa, me ake ɗaura a kai, me ake, me matasan ƙasan suke, sannan me ake koyar mutane. Sannan daga kafafe ne abubuwa da dama ake bayan baɗalan ga matsafa, abubuwan tsafi da koyar da tsafe-tsafe, shiga harkokin da bai dace ba, ana ta tallata su a wannan kafafen, kuma ana kallo ba a yi magana ba, kuma matasa suna ta shiga irin waɗannan ƙungiyoyin da ba su dace ba ma a wannan kafan suke samu. Za a sa namban waya in kana so ka yi kuɗi, in kana so ka yi tsafi, in kana so ka shiga wani harka mara kyau, duk gashi na a bayyane, kuma gwamnati tana kallo ita ma. Sannan kuma matasanta ne suke kan lalacewa, kuma al'ummar da ta ginu ba ta da tarbiyya, al'ummar ƙasan ba ta zama al'ummar nagari. Saboda haka ya zama kaga gwamnati ta saka ido akan waɗanda ta aike su dinga kula da wannan kafafen, shin suna aikata abin da ya dace ko kuma shin ba sa yi. Saboda haka idan ana aikata ko wani hukunci ake wa irin waɗanda suke ɗaura irin wannan abubuwa ko suke lalata tarbiyyar al'umma a cikin wannan. Sannan kuma duk abin da ake na za ga matasa 'yan shekara 13, 14, 15, 17 da suke kalla abin suna koyo abin da ake, tunda ba abin kirki ake koyarwa ba, shaye-shaye, tsafe-tsafe, tsirara ne, wani waye, duk rashin kunya, zage-zagen manya, cin mutuncin mutane. Wani al'ada da ake a wannan, maimakon a ce sada zumunta ake, yanzu kuma ya zama dandali ne
Na fasadi da sauran abubuwa.
na fasadi Saboda haka kaga wannan gurabe uku da muka lissafa, wannan ɓangaren malamai, ɓangaren iyaye, ɓangaren kuma gwamnati, wannan su ya kamata saka ido su gani, kamar yadda muke jin cewa an taɓo daga an taɓo wasu a ƙasan sai ga gwamnati ta fito ta yi magana. Lokacin da shugaban ƙasa ya yi magana, ina jin shafin Twitter suka goge maganganunsa, kaga matakin da gwamnatin Najeriya ta ɗauka wanda aka dakatar da su. Sannan dole sai da aka zo aka gyara al'amarin kafin ita kanta Twitter ma ta fara ci gaba da aiki a ƙasar nan. Saboda haka ashe akwai daman da za a yi a gyara irin wannan matsala idan aka ga cewa abin na neman ya lalace, ya zama cin mutunci ya kai ga yanzu sanadiyan magana harkan TikTok da waya ya zama satan waya ya zama babu. Kowanne yaro na so ya mallaki waya ne yanzu. Sannan wayan ma da ake so a mallaka yanzu ba sai da kuɗi ba, ko ƙwace za a yi.
Ana kashe mutane akan wayoyi, balle su ganka da yar waya wanda take dan dama dama, za ta iya irin wannan kafafen da suke so din, za a kashe mutum a watsa masa guba. Kuma a arewacin mu abin ba mu san shi ba, yanzu abin ya bazu da yawa saboda son shiga wannan yanar gizo da ake nan ya zama in baka da kuɗi sai kai sata.
Kuma yanzu misali, alamu suna nuna kaman kaso 70% na lokutan matasa duk ya raja'a ne akan harkan yanar gizo. Saboda za ga mafi yawanci mutum ko a wurin aiki yake, in dai ba wai aiki yake na rubutu ko wani abu, za ga waya ne a hannunsa, sannan wayan kuma za ga yana cikin yanar gizo ne, ko irin wa'annan kafafen sada zumunta ko kuma wani ɓangare na cikin dai yanar gizon. So abubuwan mafi yawancin hankalin al'umma yanzu ya koma ma kan harkan yanar gizo. Sannan kuma shi wannan musamman shi wannan kafa na sada zumunta TikTok ɗin da muke magana, zaka ga idan har kana neman wurin da zaka cimma wani mutunci ko kuma ka zagi wani ko kuma ka aibata wani, to babu inda zaka iya shiga wannan abin yayi tasiri sai wannan TikTok ɗin. Saboda babu wani abin da misali kaman shi Twitter da ka ambata, da aka rufe shi, aka kulle shi tsawon wajen shekara guda, sannan daga baya aka zo aka buɗe shi. Ai kusan Twitter ya fi TikTok tsarki da kusan kaso 90.
Sosai sosai.
Saboda mafi yawancin mutanen da za a gansu a Twitter, za a gansu mutane ne masu yawa, manyan mutane wanda suka san ciwon kansu.
Mutane manya masu kima.
Sannan duk abin da za ka shiga kai a Twitter, za ka ga abu ne mai mahimmanci, dan in baka tura wani abu mai mahimmanci ba, babu wanda zai saurare ka.
Sosai sosai.
To amma shi wannan TikTok ɗin, in mun duba, mafi yawancin abin da ma aka fi duba a wurin shine abu na rashin mutunci. Dan idan har kana ai akwai malaman da suka shiga cikin TikTok wanda suke karatu, waɗanda suke miƙa saƙuna masu kyau, amma an shafe wannan batu.
Sosai. Eh, haka. Faɗakarwa. Muhimmanci haka.
Idan har zaka shiga TikTok don kai wani abin kirki, to ba za ka je ko ina ba. An fi so kawai idan ka shiga TikTok ka yi abubuwa na rashin kunya, na rashin mutunci. To yanzun nan za ga mun samu kwanan nan wani matashi da ya fito a cikin TikTok ɗin, wai shi ɗan jahannama ne kowa. To kaga ire-iren wa'annan abubuwa, hakan ya nuna wurin nan ba wurin zuwan wani mai hankali ba ne.
Sosai sosai kuwa. Sosai kuwa. Arziki ba ne. Mutunci ba ne. Haka.
So amma har yanzu matasanmu musamman arewa za ga sun ma fi karkata akan TikTok ɗin nan fiye da sauran shafukan sada zumunta.
Sosai. Kafafe.
In ka cire Facebook, TikTok ɗin nan mutanen arewa sun fi yawa a kansa. Me ya janyo haka?
To matsalar da ya janyo wannan matsalar shine a baya mun yi maganar tarbiyya da kunya da Bahaushe da Bafulatani suke da shi.
Na'am.
To wannan kauda wa'innan abubuwan shi ya jawo hankalin matasan arewa suka raja akan wannan TikTok ɗin, domin inda da wancan kunyan da tarbiyyan ba za su yi ba. Bayan da a yi TikTok ya farin jini a wajensu.
Na'am.
Iyaye sun sakaci.
Wato an riga an rasa tarbiyya.
An raja ba an rasa tarbiyya.
Na'am.
Eh, ba yanda za a yi ɗan Bahaushe ya yi kitso ya bar dada ya je masallaci yana yawo a gaban iyayensa, kaga ba tarbiyyan ba irin na da da ka sani ba.
To yanzu comrade, a gurguje me kake ganin ya kamata musamman ƙasa da iyaye da malamai ya kamata a yi musamman don ganin an daƙile wannan ɓarakar da ke faruwa a cikin al'umma?
Haka. To gaskiya farko gwamnati za ta fara.
Na'am.
Eh, ta gwamnati ta fara gyara a cikin wani al'amarin, duk wani abin da za a yi a ƙasa da sanin gwamnati da kuma hukumomin da gwamnati ta ajiye. Saboda haka yadda ƙasashen duniya, matsayin Najeriya babban ƙasa a duniya, uwa a Afirka, duk wata ƙasar da za ta kawo ingantaccen abu Najeriya ta kai ita ma ta yi. Saboda haka in dai har ƙasashen duniya suna tsaftace wasu abubuwa, to mu ma ya kamata mu ma a shiga a gyara. Duk wanda zai shigo da wani abu ƙasan sai da sanin gwamnatin Najeriya, kuma dole a sa masa doka a gaya masa ga abubuwan da ake so 'yan ƙasan su amfana da shi, ga illolin da ba mu so ya faru a ƙasa. Idan ba a yi wannan abun ba, duk rawan da zaka taka ba za ta yi tasiri ba. Malamai za su yi magana ba zai tasiri ba, iyaye za su yi tarbiyya ba zai tasiri ba, domin gwamnati ta buɗe ƙofa a shigo a yi. Idan gwamnati ba ta yadda ba, ba mai shigo a yi wani abu a ƙasar nan. Duk abin da za a yi sai an nuna mata ga fari ga baƙinsa. Idan gwamnati ta tsaya ta yi wannan abun, sannan kuma ta saka ido akan wakilanta da za ta aika su yi wannan abun, kar zai zama ana ba su cin hanci da rashawa. Idan ana ba da cin hanci da rashawa ba za su magance abin da ake ba. Saboda ga kiran da muke wa gwamnati su saka ido akan wa'innan al'amari. Idan gwamnati ta saka ido da malamai da iyaye, abin zai tasiri.
Alhamdulillah. To muna godiya.
To, madalla.
Allah ya saka da Masha Allah.
Amin ya Allah. Madalla.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da zamu iya kawo muku kenan a shirin Hannunka Mai Sanda na wannan mako. A madadin shi bakon namu, Comrade Sa'id Sambo Kaftan, da kuma abokanan aiki da suka taimaka wannan shiri ya iso gare ku. Ni Salisu Ibrahim Garas nake ce muku mu haɗa shiri na gaba.